أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tashi, muna cikin shekara ta 7 ta hijira, shekara ta 6, afwan, ta hijira. Za mu tashi daidai inda malami yake cewa muna cikin littafin, kar a manta, Tarihul Hawadith wal Ahwal Annabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin shekara ta 6, yace summa bismillah summa arsalahu aidan ila Hisma wara'a Wadil Qura fi Jumada al-Akhirah ma 500 rajulin ila qaumin Juzamin qata'u ala Dihiyat ibn Khalifa tariq وقتل فيهم زيد قتلا ذريعا وأصاب مغانم كثيرة. رحل زيد بن رفاعة الجزامي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذكره بكتابه الذي كان كتبه لقومه، فرد النبي صلى الله عليه وسلم ما أخذ زيد كله عليهم. Manzala sallallahu alaihi a shekaran kuma ya sake tura Zaid dan Harisa tare yanzu zuwa Hisma, wani waje can bayan Wadil Qura, a Jumadal Akhira, tare da mutum 500 zuwa mutanen Banu Juzami, wanda suka tare Dihiyatul Kalbi, suka tare shi a hanya, suka tare mara hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaidu tare da mutum 500. To a yaƙin aka kashe mutane da dama cikin su saboda wannan laifi na fashi na tare hanya da kashe musulmai da suke yi. Wa asaba magani, ya samu ganima kafira da yawa. Farahila Zaid ibn Rufa'a al-Juzami, sai Zaid dan Rufa'a al-Juzami ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakkarahu bi kitabi allazi katabahu liqawmi. Sai ya je tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam tsohon littafin alƙawari da aka rubuta da su, wato wasiƙa na jejjeniya na zaman lafiya da aka rubuta mutane shi da daɗewa. Faraddan Nabi sallallahu alaihi wasallam ma akaza Zaidun kullahu alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mayar musu da duk abin da Zaid ya samu na ganima, aka maida musu. Amma ba ci a biya diya ba, saboda dama laifi fashi suke a wurin lokacin, shi yasa aka je aka yaƙe su. Amma sai yasa aka maida musu dukiyar da aka samu ganima. Summa arsalu aidan ila Wadil Qura fi Rajab sanata 60, fa qutila min al-muslimina qatla. Warta'asa Zaidun wartu'isa Zaidun min al-ma'arakati rafisan, wartasa Zaidun min al-ma'arakati rafisan wa bihi ramaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaidu a wannan shekara a zuwa Wadil Qura a watan Rajab shekara ta 6, aka kashe musulmi da yawa a wannan jihadin. Shi kansa Zaidu an masa rauni, an ɗauke shi ruwa ruwa, shine da ya ce wartussa Zaidun rafisan, aka ɗauke shi ruwa ruwa, an masa jina jina, amma dai da sauran rai. To shine aka dawo. Wa fiya sariyatu Abdurrahman ibn Auf ila Dawmatul Jandal. A wannan shekarar na yanzu sariyar Abdurrahman dan Auf az-Zuhri zuwa Dawmatul Jandal a watan Sha'ban, fi Sha'ban, yad'u ahlaha ila al-islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi je kira mutanen Dawmatul Jandal zuwa musulunci. Fa aslama unasun kathirun, mutane da yawa suka musulunta. Minhumul Asbagh ibn Amr al-Kalbi, a cikin su akwai Asbagu dan Amr dan Banu Kalbi. Wa kana nasraniyan, ya kasance da Kirista ne. Fa tazawwaja Abdurrahman ibn Auf ibnatahu. Shi wannan Asbagu ɗin, Abdurrahman dan Auf ya auri yarsa ibnatu Tadamar, mai suna Tadamar.
Waladat lahu Aba Salama, ita ta haifa masa babban malamin nan na tabi'ai Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, almajirin Abu Huraira, wanda kullum zaka ji isnadin hadisi daga Abu Salama zuwa Abu Huraira zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko daga Abu Salama zuwa wani. Yana cikin dai tabi'ai masu, yana cikin manya-manyan masu riwaya. Wa man lam yuslim duriba alaihi aljizya, wanda yake musulunta cikin su kuma aka ɗora masa jizya. Wa fiha, a shekarar ne sariyatu Ali ibn Abi Talib fi Sha'bana wa ma huwa mi'atu rajulin. Sariyar Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, a watan Sha'bana yana tare da mutum 100 ila Bani Sa'd ibn Bikr, zuwa Banu Sa'd ibn Bikr bi Fadak, a Fadak, litajammu'ihim li imdadil yahudi fanganama na'aman wa sha'an. Ya taru da a nan Fadak saboda taruwan da suka yi za su taimaki Yahudawa akan musulmi, da ya yaƙe su aka samu ganima na raƙuma da tumaki. Wa fiya sariyatu Zaid ibn Harisata ila Ummi Qirfa Fatimatu bint Rabi'a ibn Badr al-Fazariya binahiyati Wadi al-Qura ala sab'i layalin min al-Madinati fi Ramadan fa asara wa ahlaka Allah. A wannan shekaran ne dai runduna wanda Zaid dan Harisa ta jagoranta suka je suka yaƙi Ummu Qirfa, wanda sunanta Fatimatu bintu Rabi'a ibn Badr al-Fizariya, yar Banu Fizari, a nan dai Wadil Qura. Wato zaka lura duk yaƙe-yaƙen da aka yi a Wadil Qura wannan shekaran su suka fi yawa. Wuri ne wanda ba nisa daga Madina, bai wuce mil 7 ba, kuma wani lokaci ma akan ratse a wurin, wani lokaci sukan kawo hari in an tsaya a wurin su yi sari kanoƙe, su yi harbi da sauransu. So ita wannan matan tana cikin wanda ta fitini jama'a, ita ma da mutanenta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaidu, aka je aka kamo ta a matsayin fursunan yaƙi, kuma daga baya Allah ma ya halaka ta, ta mutu. Wa fiya sadatu Abdullahi ibn Atik li qatl Abi Rafi'in Abdullahi wa yuqalu Sallam ibn Abi al-Haqiqi fi Ramadana wa qatalu fi darihi laylan bi Khaybar wa yuqalu bi hisni bil Hijaz. A wannan shekarar ne wato Abdullahi ibn Atik Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi. Akwai wani Bayahudi da ya matsa musulmi da musulunci da cutarwa, Abu Rafi'in, waɗanda suka ce Assalamu ibn Abil Haqiq ne. Kamar yadda wato Ka'ab ibn al-Ashraf ya matsa musulunci, shi ma haka ya matsa a lokacin. To sai Abdullahi ibn Atik ya intidabi, shi ya amsa cewa zai je ya yi wannan jihadi na yaƙansa. To a shekaran ne a watan Ramadana suka je suka same shi har gida a Khaibar, suka kashe, suka hutar da musulmi sharrinsa. Wani suka ce a'a, an same shi ne a wata kewayayyar gonansa a nan Hijaz, inda yake da ana aka kashe shi. Wa fiya sariyatu Abdullahi ibn Rawaha fi 30 rajulan. A shekarar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Abdullahi dan Rawaha da mutum 30 ila Asir ibn Rizam al-Yahudi bi Khaybara, zuwa Asir dan Rizam ba Yahudi wanda yake a Khaybara fi Shawwal, a watan Shawwal, annahu sara fi Ghatfan li yajma'u min harbin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi mamaki ka ce to mutum ɗaya tura masa mutum 30 da komanda. Shi ɗin ya je ya tattaro mutanensa ne, zai haɗu da ya haɗa da su, wato mutanen Garfana, ya je zuga shi bai hude ne, ya je zuga mutanen Garfana akan zai ba su gudunmawa da taimako su zo su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan aka kashe shi, aka kashe mutum 30 tare da shi wanda suke shirin kawo hari Madina. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekara, aslama Aqil ibn Abi Talib. A wannan shekara ta shida ne Aqilu, yayan Sayyidina Ali, yayan Ja'far ibn Abi Talib, ya musulunta. Walamma aslama, da ya musulunta, qala sallallahu alaihi wasallam: inni uhibbuka hubbaini.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wallahi Aqil, ina son ka soyayya iri biyu, hubban li qarabatika minni wa hubban lima a'lamu min hubbi ammi Abi Talibi iyaka sallallahu alaihi wasallam. Yace ina son ka so biyu, na farko son da nake maka na yan uwantaka, kai dan baffa na ne Abu Talib. Na biyu ko saboda na san baffa na Abu Talib na son ka. Hakwar. To kaga cewa mu annabi yana son wanda Abu Talib ke so, ba kawai fa yana son Abu Talib ba, yana son wanda Abu Talib ke so. Kaga ko ai ba karamar magana ba ce. Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi nan da Bukhari a Al-Adab al-Mufrad da waɗansu. To kaga inda annabi zai so mutum saboda Abu Talib na son sa, saboda wafa'i ma Abu Talib, ai kaga kuwa ba iyayen manzon Allah uwa da uwa, ko Abu Talib ba abun zagi ba ne. Ko Abu Talib inda kaji musulmi na zagin sa, to ba zai gama lafiya ba. Saboda me? Saboda ya taɓa wanda annabi ke so, wanda in yana son mutum ma annabi na son mutum, saboda kawai yana son shi. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekaran, jahaza sallallahu alaihi wasallam bi kutubi ila mulukil aqalim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya wato da wasiƙu wanda ya aika wa sarakuna na yankuna. Fa ba'asa Dahiyatul Kalbi ila Qaisar, ya tura Dahiyatul Kalbi ya je duba, ya bashi wasiƙa zuwa wajen Kaisar. Wa Abdullahi bin Huzafa as-Sahmi ila Kisra, ya tura Abdullahi bin Huzafa as-Sahmi zuwa Kisra. Kaisar shine sarkin Rome. Abdullahi bin Huzafa kuma aka tura shi wajen Kisra, sarkin Farisa. Wa Amr ibn Umayyah ad-Damari ila Najashi, Amr dan Umayyah ad-Damari shi kuma aka tura shi wajen Najashi, duk su kira su zuwa ga musulunci. Wa Hatib ibn Abi Balta'ata ila al-Muqawqis, Hatib ibn Abi Balta'ata kuma aka tura shi wajen Muqawqis. Wa Shuja' ibn Wahab ila al-Harith ibn Abi Shamr al-Ghassani. Shi ibn Abi Balta'a an tura shi wajen Muqawqis a Misr kenan. Shuja'u kuma ɗan Wahab an tura shi wajen Haris ɗan Abu Shamr, sarkin Gassana. Wa Sulait ibn Amr al-Amiri ila Hawzat ibn Ali al-Hanafi. Sulait ɗan Amr al-Amiri an tura shi wajen Hauzatu ɗan Ali na Banu Hanifa. Wa fi hadhihi sana, in ka lura a yarjejeniyar Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam an yadda ya gayyaci kowa zuwa ga addininsa, zuwa ga musulunci. Yanzu ba faɗa tsakaninsa da Qurayshawa, yana da daman ya shiga amana da kowa, yana da daman ya gayyaci kowa zuwa ga addininsa ko ina a duniya. To kan wannan ne rubuta wannan wasiƙu ya tura ya aika musu gaba ɗaya. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekarar ne kanat waqatul irniyin, wato akwai wasu mutane ake musu irniyun, a shekarar ne abin da ya faru da su ya faru da su. Me ya faru da su? Wa hiya anna nafaran min Ukal wa Uraina qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata al-munawwara fa aslamu wastawkhamu al-madinata, fa amarahum sallallahu alaihi wasallam an yakhruju fi iblis sadaqa fa yashribu min abwaliha wa albaniha, fa fa'alu fa sakhu wartaddu wa qatalu ra'yaha wa saraquha. Wayannan mutane wato wasu jama'a ne daga kabilar Ukal da Uraina suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan Madina, suka musulunta. Daga baya kuma sai yanayin canjin ruwa na garin Madina, wato climate change, wanda duk ya faru da sahabbai, duk wanda suka karu suka zo Madina ba wanda ba su fuskanci wannan matsalar na zazzaɓin Madina ba, wato saboda canjin ruwa. Da su ma da suka zo sai wannan ya faru da su, ba su da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura su, ya ce a kai su su fita bayan garin Madina, akwai raƙuma na zakka, su je su riƙa shan nonon raƙuman da kuma fitsarin raƙuma har su warke. Gaje suna sha, da suka warke sai suka ridda, suka kashe makiyayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kora raƙuman suka gudu da su. Fa ba sallallahu alaihi wasallam fi talabi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura a bisawun su a kamo su, waqtassa minhu, ya musu kisasi.
Hukuncin kashewa. A dalilin su ayar cikin Suratul Ma'ida ta sauka, inna ma jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim, zuwa ƙarshe. Wa fi hadhihi sana, wannan shekarar ne sariyatu Amr ibn Umayyah ad-Damari, wato sariyar Amr dan Umayyah ad-Damari da muka faɗi da zuwan da aka tura wajen Najashi, wa ma'ahu Salamatu ibn Aslam ila Abi Sufyan. Yana da Salamatu ibn Aslam zuwa ga Abu Sufyan liyaqtulahu ala ma sana min makayi da makrin ma annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi, saboda abin da ya aikata, wato su je su kashe saboda abin da ya aikata na makirci da kaidi. Ga da an yi alƙawarin zaman lafiya, amma duk da haka yana biya na kulle kulle yana makirci wa annabi sallallahu alaihi wasallam da musulunci. Wa fadina Abu Sufyan bi amrin faharaba aka talabi ɗari ki salatu rijal. Sai Abu Sufyan ya farga da Amr ibn Umayyah yana tafi, da aka sai gudu. Wa qatala fi dariqi salasati rijali, a hanya ya kashe mutum uku shi Abu Sufyan. To wannan kenan. Ina ganin sai mun dawo insha Allah za mu shiga shekara ta bakwai. Za mu kwana na Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fatima wa alhamdulillah.